Musulunci. Ai kawo takuta hannan ma a bata wa'insu matsayai. Wallahi tsaya ka ga tsantsacin mutuncin addinin musulunci. Za in danna ma game da takutar ba, tsaya in danna ma ka gani. Eh, tsaya in danna ma ka ji. Dan ɗariƙa abin da yake cewa dangane da takuta, tsaya in danna ma ka ji.
Takuta wato cewa aka yi wanda bai samu damar ya je dutsen Arfa ba, idan ranar takuta ya hau dutsen Dala, za a ba shi lada ne kamar ya je wato dutsen Arfa. To wannan shi yasa mutane suke tafiya a ranar takuta su je su hau kan dutsen Dala. Akwai kuma labari wanda yake na tarihi wanda ba sahihi ba ne, wanda aka ce da Allah ya yi nufin a Kano ma za a yi maka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana sallah akan dutsen Dala, sai wata karuwa da makakkariya suka girma ta gaban sallarsa. Wannan sai ta sanya na ishin baka sai yayi gabas. To bai sai a ko ina ba sai a sai ya yi ɗakin Ka'aba a Makka. To a can ne ta zama Ka'aba, da a nan Kano za a yi. To idan an je hakan ma nuna wa mutane cewa ga wurin da Annabi ya sallah. Amma wannan maganar ba sahihiya ba ce. Sannan akwai wata rijiya tana nan har yanzu, rijiyar kayan kukanka a kan dalar take. An ce idan naka ya mutu, idan ka je kai kiransa, in yana aljanna za ka shigo, idan yana wuta zai ansa. To idan ka je sai ka kurma, za ka sa bakin ka a ƙofar rijiyar ka kiran wane da kyau, to za ka ji ansa ko za ka ba cikin rijiyar. To idan ka ji ya ansa, to yana wuta. To ka ji bai ansa ba ya
Dan Allah ku ɗan yi haƙuri na sa kiɗa. To wannan shine tsantsatsagwaran cin addini, wannan cin mutuncin addinin musulunci. Wannan abin da kuke shine tsantsar. Kaji fa? Da Ka'aba a Kano za a yi ta. Eh, sai wata karuwa ta gifta. Manzon Allah yana sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman manzon Allah ne ya gina Ka'aba. Yanzu dukkan sun rushe ayoyin Alƙur'ani. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt, duk yanzu sun ƙaryata. Eh, duk sun ƙaryata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun yau Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddar saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mun yau Allah godiya bisa haka, muna kuma roƙon Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ya Ubangiji Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take kuma Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa da Allah ina da buƙatar ku min sharing wannan saƙon dan ya bi duniya ya kai inda ya kamata ya kai. Akwai wa'insu bidiyoyi da na ga suna yawo. Ni dai gaskiya wa'annan bidiyoyin dariya suka ban, kuma ban fiye son tattaunawa akan irin wa'annan abubuwa na hauragiya ba gaskiya. Na fi son tattaunawa kan masail na ilimi, ma irin wannan shirman ban fiye son gaskiya in yi tsokaci a kai ba, saboda abu ne wanda in ka bar shi ma baka sa baki ba, duk mai hankali ya san shirme ne, duk mai tunani.
Ya san abin dariya ne. Duk mai tunani ya san ba kan gado cikin abu. To shi yasa irin waɗannan abubuwan ba na son tattaunawa. Kawai ina yawo sai na ga waɗansu har da wani dattijo a ciki. Sun zo suna bayani cewa sun shigar da Dr. Abdallah ƙara. Wallahi ina ganin gaskiya ya kamata da zan ba ku shawara. Da zan ba ku shawara. Da Allah irin waɗannan bidiyoyin in kuka yi, bayan kun yi, da Allah ku ringa zama kuna kallo. Ƙila hankalinku ya dawo jikinku. Kwa fahimci kun yi shirme. Kwa fahimci abin dariya kuka yi, ku ringa dawowa da Allah kuna kalla. Akwai shi lauya wanda in ka duba sai ka ga abun kunya ne a matsayinka na lauya wanda kake buƙatar ka samu kwastoma. Kada ka bayyana gidadancinka a fili, ba za ka samu kwastoma ba. Banda haka kai lauya wanda a ƙa'ida in mutum zai kama kes sai ya yi ma bayanin komai kafin ma ka fara zuwa kotu. Wanda shine ƙa'idar lauyoyi waɗanda suka san aikinsu. Amma sai ga ka ana ma talƙinin abubuwan da ake ƙara a gaban al'umma bayan an fito daga kotu. Wannan ke nunawa a matsayinka na lauya ma baka san aikinka ba. Yaya wani zai ganka haye sha'awar ya ɗauke ka aiki? Abun kunya, abun dariya, a gaban al'umma ake ma talƙini. Hatta sunan wanda ake ƙara kai baka riƙe ba sai da ka buɗe littafi sa'an nan ka faɗi. Yanzu da Allah wannan ba abun kunya ba ne a matsayinka na lauya. Sa'annan lafizan da mutum ya faɗi ka kasa kai dabtu nasu, sai na kusa da kai ne yake ma talƙini, yake laƙana ma. Wato kenan wannan ya nuna ma ashe a kotun ma kai baka san ma abin ma da ma kake ba kenan. Allah, wannan shi ya nuna baka san ma abin da ma kake ba kai a aikinka. To da ka je kotun me ya ka faɗi? In ka san abin da ka faɗi, ka san abin da kai ƙara a kai, an fito ana magana da 'yan jarida har sai an laƙana ma ana cewa kaza me shi ya ce, kaza me shi ya ce. To wannan shi ya nuna baka san aikinka ba ma kenan. Ni karan kaina da na duba na yi mamaki, na ce to anya kwa lauyan da ya san abin da yake zai karɓi irin wannan ƙara ta shirme, ƙara ta shirme, wanda ya san abin da yake a matsayinsa na lauya, anya kuwa. Ashe sai na ga ashe lauyan da masu ƙarar da haka suke. Bayan ɗan nuna muku, ni wallahi abin dariya ni ya bani, wallahi dariya ya bani. Sannan in yi ta'aliki kuma akan abin da kuka ce. Tsaya ka gani, wallahi talqini suke wa lauya. Kana lauya kai za ka yi ƙara, za ku gani.
Ba da amsar da'awar mu. Kwatam sai suka zo da sukar da'awar a gaban kotu.
To wace irin suka suka yi?
Suka ce wai wannan kotu wai ba ta da hurumi. A'a. To, ni kuma na riga na gama nazari na, domin mai a matsayin na lawyer ko da ya wuce a shirye nake. Komai na iya faruwa.
Ka sun kawo muku takarda ta.
Da suka kawo mana takarda, ka san doka ta ba mu dama iri wannan kotu mu ba da amsa a rubuce ko kuma a baka. Kuma kan haka kotu ta ba mu dama mu ba da.
Ku ɗan yi haƙuri da Allah, saboda mu yi masa adalci, mu yi muku adalci, duk da cewa abin da aka yi hauragiya ne, amma mu yi muku adalci. An samu matsalar network, zan kuma sa number.
Ba da amsar da'awar mu. Kwatam sai suka zo da sukar da'awar a gaban kotu.
To wace irin suka suka yi?
Suka ce wai wannan kotu wai ba ta da hurumi. A'a. To, ni kuma na riga na gama nazari na, domin mai a matsayin na lawyer Ko da yaushe a shirye nake. Komai na iya faruwa.
Ka sun kawo muku takarda ta
Da suka kawo mana takarda, ka san doka ta ba.
Da Allah ku ɗan riƙe min nan, ya ce a matsayinsa na lauya ko da yaushe a shirye yake. To ku riƙe min nan da Allah, a matsayinsa na lauya ko da yaushe a shirye yake.
Ka san doka ta ba mu dama iri wannan kotu mu ba da amsa a rubuce ko kuma a baka. Kuma kan haka kotu ta ba mu dama mu ba da amsa mu a take a baka. Idan dai a shirye muke, nace kuma a shirye nake, to me to abin da na sani ne. Da suka gabatar da bayani su kansu, wai mai kara ba shi da hurumin shigar da kara a gaban kotu. Haba musulmi, haba musulmi, kuma kotun musulunci, kuma abin da ya shafi musulunci, a wannan wasan yara ne.
To ko me karar taku ne?
Dama karar tamu a gaban kotu shi
To za a yi masa talƙini.
Suna tunzura al'umma musulmi wajen yin fadace-fadace da kafurtar da al'umma musulmi.
Ta wace hanya?
Ta wajen wa'azi.
Da cewa
Wani kalami ya faɗa wanda yake haku zo
Ya ce du masu Maulidi.
maulidi.
Dan girman Allah yanzu, dan Allah kana lauya yanzu a gaban al'umma, yanzu wane mai hankali ne zai ɗauke ka kai masa lauya in dai ya san abin da yake? Wato kai baka ma san abin ma da kake shigarwa a gaban kotu ba kenan, har sai an laƙana ma. Kuna ji yanda baban nan ya laƙana masa. Haba baba, baba kamata yayi yanda kuka tsufa ɗin nan baba, ku koma zuwa ga Allah, ku ta istighfari, ku kama sunnar Annabi Muhammadu baba. Haba da Allah, wallahi ko ni da nake yaro ni dai ba zan iya irin wannan abin da kuke ba, wallahi ba zan iya ba. Ku da ya kamata ku fi mu tunani da hangen nesa da hankali da sanin ya kamata da yin abin da ya dace, ku da kuka tsufa, haba da Allah. Amma tsaya mu ji, wallahi talqini suke wa lauyan. Tsaya mu ji, wallahi talqini suke masa, za kuma ku ji.
Al'umma musulmi wajen yin fadace-fadace da kafurtar da al'umma musulmi.
Ta wace hanya?
Ta wajen wa'azi.
Da cewa
Wani kalami ya faɗa wanda yake haku zo
Ya ce du masu Maulidi, maukibi, cewa masu maulidi cewa yan bidi'a ne, kuma wannan ya fitar da su a musulunci.
maulidi. Waye ya faɗa?
Ya fitar da su a musulunci.
Waye ya faɗa?
Wanda ya faɗa, wanda muka kara a gaban wannan kotu, mai suna Malam Abdallah Gadon Kaya. Mun
Dan girman Allah ka duba, dan Allah wannan ba abun kunya ba ne. Sunan ma wanda kake ƙara kai baka iya ka riƙe ba, dan Allah sai ka buɗe littafi sunan wanda kake ƙara ma. Wallahi tozarta ka suka a matsayinka na lauya, wallahi tozarta ka suka. Gashi amma bidiyo ane ma talqini, wai fa kai zaka je kai depending din abin da ya faɗi ne, amma ma baka riƙe abin ma da ya faɗi ba, talqini ake ma a gaban al'umma, talqini ake ma. Kuma wanda yake ma talqinin fa ba shi zai tsaya a gaban alƙali ba, kai zaka tsaya a gaban alƙali. Amma laƙana ma yake, wato baka san ma abin da zaka kare ba kenan, baka ma san abin da zaka shigar da ƙara ba kenan. To dan Allah wanda zai irin wannan ya san aikinsa ma. Shi yasa na cewa to ba kowane lauyoyi ba ne suke biye muku. Ba kowane lauya ba ne da ya san abin da yake zai biye muku gaskiya. Da dan irin wannan shirman da shiriritar, ashe irin waɗannan lauyoyin kuke ɗebowa. A gaskiya sai dai irinsu, tabbas sai dai irin waɗannan lauyoyin. A gaban al'umma ana ma talƙini, wai fa kai zaka je gaban alƙali kai kes akan abin da aka faɗi, amma ma baka san ma me ma aka faɗi ba. To da Allah wannan akwai alamar kai zaka kare gaskiya? Haka wannan ya nuna ƙarya ka zo ka kare kawai, biyan ka akai, kuma da aka biya ka ɗin ma baka san yanda zaka yi aikin ka ba. Shine kawai.
Ni wallahi da na gan ku, wallahi dariya kuka ban, wallahi Allah dariya kuka ba. Kuma ni na fahimci abin da kuke nufi. Da Allah ƴan uwa, kira zuwa ga malama. Wa'annan manufarsu shine kawai a ga malami a kotu ya tsaya. Tunda dai kana da dama kai ka tura lauya yayi bayani a madadinka, to ya kamata malama a ringa taka tsantsan. Wa'annan burinsu kawai shine a ga malami ahli sunna a kotu ya tsaya, kawai abin da suke da buƙata kenan. Ba addini ne a gabansu ba, kuma ƙarya suke, ƙaryar kare manzon Allah suke. To ni na rasa ma me ya haɗa takuta ma da addinin musulunci. Dan Allah me ya haɗa takuta da addinin musulunci? Dan Allah, in dai ma ba ku raina mana addini ba, me alaƙar takuta da addinin musulunci? Me alaƙar? Me alaƙar takuta da musulunci? Dan Allah, takuta hannan fa a iya Najeriya ne fa ake yin ta. A Najeriya ma iyaka Kano ne fa ake yin ta fa. Daman addinin musulunci ɗan Kano ne, daman addinin musulunci ɗan Najeriya ne. Garin da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu ba su san wani abu ma takuta ba. A Makka ba su san wani abu takuta ba. A Madina ba su san wani abu takuta ba. A ƙasashen duniya ba su san wani abu da ake kira takuta ba, kuma duk suna musulunci. Ai wannan mu ya kamata ma mu shigar da ku ƙara. Kun ɓata mana sunan musulunci, kun sakaɗo wani abu wanda ba shi da alaƙa da addininmu, kun ce yana da alaƙa da addininmu. Amma da yake mu a ilimance muke yi, shine a ilimance za mu ba ku raddi, shi yasa ba mu kai ku ƙara ba. Duk da kun soki musuluncinmu, kun danganta masa wani shirme wai da sunan cewa yana ciki. To da yake mu ɗin muna mu'amalantar mas'ala ta ilimi ne ta hanyar da Allah ya nuna mana mu'amalance ta, shine fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Haka Allah ya ce. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, in kuka yi jayayya cikin wani abu komai kankantarsa, komai kankantarsa, wane ya ce ba addini ba ne, wane ya ce addini ne, wane ya ce sunna ne, wane ya ce bid'a ne, ina ne Allah ya ce aje? Sai Allah ya ce farudduhu ila Allah, ai ila kitabillah, ku mai da shi zuwa ga Allah, war rasul, ku mai da shi zuwa ga manzan Allah, ayi zube ban ƙwarya na dalili. Wato wannan ya nuna ku ba ku da dalili, kuma ba za ku iya kare bid'ar taku ba. Ba ta cikin Alƙur'ani, ba ta cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko ka garzaya kotu, saboda a sunna ba ku da hujja, a Alƙur'ani ba ku da hujja. Shi yasa kuka wance kali da wannan ayar farudduhu ila Allah, ba za ku iya ba, war rasul ba za ku iya ba. Amma sharadi ne fa Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sannan dan ku san inda kuka je babu kullewa, wallahi bi zai haifar muku da ɗa mai ido ba, za ku ci nasara ba, saboda kun saba wa wannan ayar. Ayar ta ce a mayar zuwa ga Allah, a mayar zuwa ga manzon Allah, ko kun tafi kotu, wanda mayarwa zuwa ga Allah, Allah ya ce zalika khairun, wannan shine alkhairi wa ahsanu ta'wila. Da haka in kun je ma ba za ma ku ci nasara ba. Abin dariya, abin dariya, kana lauya, sunan ma wanda kake ƙara ma sai ka buɗe littafi zaka karanto. Abin dariya, abin kunya, kana lauya, abin da wanda kake ƙara za ka yi challenging ɗinsa a gaban alƙali, baka riƙe kalaman ma da ya faɗi ba. Kalaman ma da ya faɗi laƙana maka ake a gaban al'umma. Laƙana ma ake. Kaga wannan ya nuna ma baka ma san aikin ka ba kenan. Dama ai sai irin ka za su ɗauka ai. Wallahi sai irin ka za su ɗauka. Amma lauyan da ya san abin da yake wannan shirman, wallahi Allah ba zai biye ba. Lauyan da ya san wannan abin da yake, saboda lauya da ya san abin da yake yana karɓar kes ne. Kes na hankali, yana karɓar kes ne. Kes ɗin da ya kamata ya karɓa. Duk da sha biyansa za a yi. Dan yanzu ai ko biyan ka aka yi yanzu kai wannan kes ɗin, ai yanzu ai ka toshe wa kanka kasuwa. Ko biyan ka aka yi, ko biyan ka aka yi kai wannan kes ɗin, wallahi ka kashe wa kanka kasuwa. Don wanda ya san abin da yake ma ba zai ƙara cewa ko zai ɗauke ka ba. Dan yanzu haska ka da suka yi, kai wa kanka tsirara, ane ma talƙini, wai haka za ka je gaban alƙali. To shi yasa wannan kenan. Kuma kaji ya ce koyaushe a shirye yake, amma gashi sunan wanda ake ƙaran ma an tambaye shi sai da ya duba sannan ya karanto cikin littafi. Kaga cewa a shirye yake ba a shirye ai yake ba. An yi masa tambaya dangane da wanda ake ƙara me ya ce, bai ma san abin ma da ya ce ba. Sai baba dattijo mai rawani ne, mai koren mayafi, shi yake masa talƙini a gaban duniya fa. Ai wannan ya ishe ku tozarci, ya ishe ku abun kunya wallahi. Shi yasa ni dariya ma na yi. Tsaya kuma mu koma su ma bayanin su baba. Shi ba tsaya ku ji bayanin su baba. To Allah ya shirye ka baba. Tsaya mu ji bayanin su baba.
Mai kara a wannan shari'a. Karanmu shine wanda muke kara a Gadon Kaya, Muhammad Abdullahi Gadon Kaya.
Kaji shi ma baba bai san sunan wanda ake ƙara ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wato kaga wannan ma ya nuna kwata kwata ma ba kuma san abin da kuke ba gaba ɗaya. To tsaya nan mu ga shi ma baba ya san sunan wanda ake ƙara.
Abdullahi Makwarari mai kara a wannan shari'a. Karanmu shine wanda muke kara a Gadon Kaya, Muhammad Abdullahi Gadon Kaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, ni wallahi abun ko wallahi kunya ma na ji a danganta mana a ce wa'annan 'yan Kano ne. Allah akwai kunya. 'Yan Kano da aka san su da wayewa, sun san abin da suke yi. Wallahi wannan a jingina a ce 'yan Kano ne ma, wallahi mu mun ji kunya wallahi. Lauyan an tambaye shi wa ake ƙara sai da ya duba littafi, kaga bai ma shirya ba kenan. Shi ma wanda yake ƙara an tambaye shi wa yake ƙara, sai da shi ma aka yi masa talƙini, sai da ya juya sannan aka gaya masa wanda ake ƙara, kuma wai 'yan Kano. Tsaya mu ji.
Abdullahi Makwarari mai kara a wannan shari'a. Karanmu shine wanda muke kara a Gadon Kaya, Muhammad Abdullahi Gadon Kaya ya yi amfani da masallacinsa a rana mu'ayyana ya ci zarafin al'ummar musulmi masu tsayawa da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bid'antar da su, ya kafirtar da su, ko ya kafirtar da mu.
Kaga wato dan dai ahli sunna fa ko wallahi dan dai ahli sunna su abin da ya dame su shine kaka za a yi su yi karatu, kaka za a yi su yi karatu. Amma da a ce mu muna biyewa irin wannan shirman, irin wannan shirman da a ce muna biyewa, Allah da sai baba ka nuna inda ya kafirtar da kai. Wallahi da sai ka nuna, da sai an ma tsiye. Wai ya kafirtar da su. Gaskiya bid'a Biɗa akwai alama hauka a cikin ta gaskiya. Wallahi akwai alama hauka a cikin biɗa. Eh, akwai alama hauka a cikin biɗa wallahi. To baba, Allah ya shirye ka, kai dattijo ne, ni ina girmama tsufa, ina girmama dattijo. Baba, Allah ya shirye ka baba. Ya mu ji baba, me zaka ce?
Ya bid'antar da su, ya kafirtar da su, ko ya kafirtar da mu.
To kaji baba fa, ba ma magana ɗaya, magana ɗaya babu. Ya kafirtar da su, ko in ce ya kafirtar da mu. A yanzu da Allah, yanzu nan gaskiya kuna ɓatawa alƙali lokaci. Wallahi ya kamata alƙalai ku ringa kulawa irin wannan soki burutsin, a daina kawo muku a gabanku. Takameme ma ba ku san ma inda kuka kama ba, takameme ma ba ku san akan ma me ma kuke ba a cikin zantukan ku kaɗai. Har wannan kunya ne a ce ma wallahi irin wa'annan suna zuwa suna ɓata wa alƙalanmu lokaci, bayan ga kyasa-kyasai nan da yawa masu mahimmanci, amma ku je ku ɓata wa alƙali lokaci a wannan soki burutsin. Ku karan kanku ba ku da saiti, ba ku san ma ina kuka dosa ba. Ga al'umma suna buƙatar alƙalai su yi musu alƙalanci cikin abubuwa masu mahimmanci, amma kun ɓata musu lokaci, kun shagaltar da su da shirmanku. Ka duba ka gani ma duk gaba ɗaya da lauyan da su kakaf gaba ɗaya duk kama kama fa suke fa, duk kama kama, su bugi can, su bugi can, su bugi can. Ni kawai abin da na fahimta, tuƙaƙe ya musu suka fito. Wallahi tuƙaƙe ya musu, magana yayi wanda ba za su iya ƙalubalantarsa da dalili da hujja ba, kawai sai suka rikici. Da suka rikice kuma kawai sai Allah ya bayyana tsaraicinsu a idon duniya. Kawai suka tafi kotu. Da suka tafi kotun kuma sai suka zo suna abin da ko yaro ƙarami ma bu zai ba. Amma tsaya mu ji, kaji shi karan kansa fa baba ba shi da wani tsayayyen abu ma da ya kama.
Ya bid'antar da su, ya kafirtar da su, ko ya kafirtar da mu. A sarari yake faɗa, 'yan takuta sun yi aikin kawai, ba su cika musulunci bai zo da shi ba.
'Yan takuta sun yi aikin kawai. To ai kai sai ka fito ka ce a'a, ba mu aikin kawai ba. Ko baba ku turo malima sai su bayani, a ba mu aikin kawai ba domin Allah ne ya samu, ga ayar da Allah ya samu. Ba mu aikin kawai ba domin manzon Allah ne ya samu, ga hadisin da manzon Allah ya samu. Shikenan fa kawai fa, simple ne abu fa, simple fa. An ce kun yi aikin kawai, shikenan kawai sai ku garzaya kotu. To Allah ne ya sa ku. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wa ma ikhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Haka Allah ya ce. Kun yi aikin kawai, shikenan kawai sai ku garzaya ku tafi kotu. Ai sai ku fito da dalilin ku, a'a ba mai aikin kawai ba saboda Allah ne ya samu. Sai ku kawo hujja wanda yake kai sai ya fahimci cewa ashe ba jansa kuke kawai sasakai ba, a'a kuna da dalilin jansa, sai ya ƙara bin ku, sai ya ƙara samun yaƙini, eh wannan abun fa da muke addini ne. Idan kuka kawo hujja waɗanda kuke ɗiba cikin yaran mutane yiwu, sai su fahimci cewa eh kuna da hujja da yasa kuke jan su, hadisi ne daga manzon Allah. Amma kawai kun garzaya kotu, kuma a gobe ai di yaron ma da ya ƙara bin kuma ai bai san abin da yake ba cikin addininsa. A tunda ta bayyana ba ku da hujja, ta bayyana ba ku da dalili, ta bayyana ba za ku iya karewa ba.
Kotu ce yanzu za ta kare muku addininku. A kotu ce za ta kare muku fahimtarku. A kotu ce za ta kare muku bid'arku yanzu. Dan girman Allah yanzu ba kun ji kunya ba a nan? Dan Allah ni dai wallahi ba zan iya abin da kuka yi ba, wallahi ba zan iya ba. To tsaya mu ji. Baba ci gaba da bayani baba.
A sarari yake faɗa 'yan takuta sun yi aikin kawai. Ba su cika musulunci bai zo da shi ba. To wannan da ya faɗa sai muka ga a ya ci zarafinmu, cin zarafi na ƙarshe. Domin duk wanda ya fitar da kai daga addininka, to wannan ba ka da ba cin zarafin da ya fi wannan. Kuma da addinin musulunci faɗin manzo Allah sallallahu alaihi.
Wato kaga hatta a nan ina ganin to baba Allah shirye ka baba, ka san ina girmama dattijo ne. Wato baba a bayanan da kake alfazu ɗinka yana nuna cewa shi Dr. Abdallah umumi yayi magana ne bil umumat. Amma kai kuma yanzu da ka garzaya kotu, to ai baba ai ba da kai yake ba, kai kana ciki ne, ka tsargu kenan, ka tsargu kenan, kai da kai ake. To kaga a ka'ida na ilimi ma kamata ya a tutse ka baba, a ce sai ka faɗi inda ya kama sunanka. A ka'ida na karatu kenan sai a tutse ka. Yaya sunanka? Yaya sunanka? Ina ya kama sunanka? Gashi da kanka kake faɗi. Ya ce ‘yan takuta kaza ya kafirtar da su, sai kuma can ka canja ko ya kafirtar da mutu, ina ya kafirtar da kai? Kai Allah ya kyauta. Gaskiya bid'a ko Allah babu alama hankali a cikinta. Allah ba alama hankali a cikin bid'a. To amma tsaya mu ji.
Abu ne mai muni mutum ya fitar da wani daga cikin musulunci. In ya fitar da wani daga musulunci, to ba a biya a duhuma. Ɗayansu ya koma da wannan kafircin.
Na aka makala wanda ya ce maku.
Ce mana mu da muke takuta muke maulidin annabi bid'a ce wadda take kaiwa zuwa wuta, kuma ya ce annabi ne ya faɗa.
Kasancewar musamman malami ne kamar ba ya faɗi wannan magana, zargin da yake wasu kun same shi.
Na
To yanzu dan girman Allah yanzu baba kai, wallahi ina ƙara da maimaitawa, wallahi kuna ɓata wa alƙalanmu lokaci. Wallahi suna da abu masu mahimmanci, abubuwa da yawa da ya kamata su saurara na ƙararrakin mutane, amma kuna tushe wannan bigiran na sauraron ƙarori masu mahimmanci. Allah kuna zuwa da wannan shirman, kuna ɓata musu lokaci, ku tausaya musu. Suna da lokaci wanda al'umma suke da buƙatar su. Irin wannan shirman da Allah ku daina kai musu dan Allah. Yanzu dan Allah ka duba fa ka gani, dan Allah abu ɗaya ƙwaƙƙwara baba ya kasa faɗi, abu ɗaya ƙwaƙƙwara baba ya kasa faɗi. Ƴan jarida tambaya suke masa, wala baba in ni ne ku ba zan ƙara irin wannan ba. Amma
ce mana mu da muke takuta muke maulidin annabi bid'a ce wadda take kaiwa zuwa wuta, kuma ya ce annabi ne ya faɗa.
To yanzu dan girman Allah in ya ce ku da kuke takuta ha bid'a ce wacce take kaiwa zuwa ga wuta, shine ya kafirta ku? Dan Allah mu tsaya ma ya ma ambaci wuta, dan ya ce bid'a ce wacce take kaiwa zuwa ga wuta, shikenan ya ce muku ƴan wuta. Baba Allah ya shirye ka baba, Allah ya sa ka tuba baba kafin ka koma zuwa ga Allah. Allah ya ƙara ma lafiya baba. Amma gaskiya akwai alamun baba ana da ɗan wannan cikin karatun addini gaskiya. Gaskiya ana da ƙarancin fahimta baba. A kawai in mutum ya ce wanda yake kaza bid'a ce take kaiwa zuwa ga wuta, shikenan ya kafirta ka dama. A wani ilimi? Ba wai ilimin addinin mu na musulunci ba gaskiya. Shikenan ya ce ma dan wuta. Ai ko cewa yayi abin da kai kafirci ne, ai ba ya kafirta ka ba kenan. Saboda laisa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Baba da kanka kake faɗi, ta'amimi yake yi. Duk abin da kake hakaitowa Dr. Abdullah ya faɗi, Umumat ne. To yaya kai wala kuna ɓata alƙalanmu lokaci. Amma dai tsaya mu ji ka ƙara samu
Malami ne kamar Bayan faɗi wannan magana, zargin da kuke masa, kun same shi kun gaya masa?
Na'am. An same shi, an rubuta mai takarda, lauyoyi mu sun rubuta mai takarda cewa ka janye wannan magana da kake yi, kawo rudani ne a cikin al'umma, kafirtar da musulmi ba daidai ba ne, raba kan mutane ne.
Kaji fa, an ce biɗa ce wacce take kaiwa zuwa ga wuta, a yanzu kuma kai ka zo ka ce ai kafirtar da musulmi. A to ina aka kafirtar? Cewa biɗa ce wacce take kaiwa zuwa ga wuta shikenan kawai an kafirtar. Gaskiya ni dai ina ganin kuna tozartar da kanku, wallahi wallahi kuna tozartar da kanku.
Shakulacin bangaro da wannan abu.
To malam, a yafe wa misali.
Ai ba haƙƙin mu ne, haƙƙin musulunci ne. Idan ya
Haƙƙin musulunci? A sallah ya soka, a azumi ya soka, a aikin hajji ya soka, me ya soka? Haƙƙin musulunci? To waye ce haƙƙin addini ne wannan abin da kuke yi? Kai Allah, ni wallahi abin yana ban tausayi yanda irin dattijo yake haka, shekaru sun ja. Wallahi abin ni yana ban tausayi. Baba, Allah ya sa ka gane baba kafin ka koma zuwa ga Allah baba. A tsaya mu ji baba ka ƙara.
Kotu ya nemi a yafe mai, shikenan.
Ku buƙatar ku ya zo kotu.
Ai ba buƙatar shari'a ce.
Kaji ko buƙatar su kenan. Wato shi ɗan jaridan da ya tambaya nan har ya gane abin da suke so. Kai wallahi kuma wannan shine kawai buƙatar su kenan fa. Ba ta kuta hakko wani abu ne ya dame su ba, a buƙatar su kawai shikenan a hasko shi gashi a kotu shikenan. To tsaya ka gani, tsaya ka ga cin zarafin addinin musulunci. Ai kawo takuta hannan ma a bata wa'insu matsayai. Wallahi tsaya ka ga tsantsacin mutuncin addinin musulunci. Za in danna ma game da takutar ba, tsaya in danna ma ka gani. Eh, tsaya in danna ma ka ji ɗan ɗariƙa abin da yake cewa dangane da takuta. Tsaya in danna ma ka ji.
Wato cewa aka yi wanda bai samu damar ya je dutsen Arfa ba, idan ranar da kuka ya hau dutsen Dala, za a ba shi lada ne kamar ya je wato dutsen Arfa. To wannan shi yasa mutane suke tafiya a ranar takuta har su je su hau kan dutsen Dala. Akwai kuma labari wanda yake na tarihi wanda ba sahihi ba ne, wanda aka ce da Allah ya yi nufin a Kano ma za a yi maka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana sallah akan dutsen Dala, sai wata karuwa da bakakkariya suka girma ta gaban sallarsa. Wannan sai ta sanya na ishin baka sai yi gabas. To bai sai a ko'ina ba sai a sai da ya yi ɗakin Ka'aba a Makka. To a can ne ta zama Ka'aba, da a nan Kano za a yi. To idan an je hakan ma nuna wa mutane cewa ga wurin da Annabi ya sallah. Amma wannan maganar ba sahihiya ba ce. Sannan akwai wata rijiya tana nan har yanzu, rijiyar kare kukanka a kan dalar take. An ce idan naka ya mutu, idan ka je kai kiransa, in yana aljanna za ka shigo, idan yana wuta zai ansa. To idan ka je sai ka kurma, za ka sa bakin ka a ƙofar rijiyar ka kiran wane da kyau, to za ka ji ansa ko za ka ba cikin rijiyar. To idan ka ji ya ansa, to yana wuta. To ka ji bai ansa ba ya
Dan Allah ku ɗan yi haƙuri na sa kiɗa. To wannan shine tsantsatsagwaran cin addini, wannan cin mutuncin addinin musulunci. Wannan abin da kuke shine tsantsar. Kaji fa? Da Ka'aba a Kano za a yi ta. Eh, sai wata karuwa ta gifta. Manzon Allah yana sallah. A eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daman manzon Allah ne ya gina Ka'aba. Yanzu dukkan sun rushe ayoyin Alƙur'ani. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt, duk yanzu sun ƙaryata. Eh, duk sun ƙaryata. A Daman manzon Allah ne ya gina ɗakin Ka'aba a karatunku na 'yan takuta kenan. Inna lillahi wa inna. Sannan kuma aka ce wai wanda bai samu tsayuwa, wato wannan abin da kuke yi na yi wa Allah ƙarya, na yi wa manzon Allah ƙarya, shine kuke so a baku ku ta yi. Eh, idan an ce muku ba daidai ba ne, ɓata ne, ƙarya ne, sai ku tafi kotu. Ko wanda bai samu tsayuwa a Arfa ba, in yawo dutsen Dala, ko in yawo dutsen Dala shikenan. Haka fa suke cewa fa. Wato wannan kuke so mu ban muku, ku taiwa Allah ƙarya, ku taiwa manzon Allah ƙarya. In muka takura ku ba ku da hujja sai ku tafi kotu, ku ɓata wa alƙali lokaci da shirme. To Allah ya kyauta, za mu ƙara ji ku ɗan yaƙuri.
Wato cewa aka yi wanda bai samu damar yaƙin dutsen Arfa ba, idan ranar da kuka ya hau dutsen Dala, za a ba shi lada ne kamar ya je wato dutsen Arfa. To wannan shi yasa mutane suke tafiya a ranar takuta su je su hau kan dutsen Dala. Akwai kuma labari wanda yake na tarihi wanda ba sahihi ba ne, wanda aka ce da Allah ya yi nufin a Kano ma za a yi maka. Annabi da sallallahu alaihi wa sallama ya zo yana sallah akan dutsen Dala, sai wata karuwa da bakar kariya suka girma ta gaban sallarsa. Wannan sai ta sa ya naɗe shi baka sai ya yi gabas. To bai sai a ko'ina ba sai a sai da ya yi ɗakin Ka'aba a Makka. To a can ne ta zama Ka'aba, da a nan Kano za a yi. To idan an je hakan ma nuna mutane cewa a wurin da Annabi ya sallah. Amma wannan maganar ba sahihiya ba ce.
Ba da
Sannan akwai wata rijiya tana nan har yanzu, rijiyar kare kukanka a kan dalar da an ce idan naka ya mutu, idan ka je kai kiransa, in yana aljanna za ka ci shiru, idan yana wuta zai ansa. To idan ka je sai ka kurma, za ka sa bakin ka a ƙofar rijiyar ka yi.
Eh, da Allah ku yi mana shi. Haba da Allah. Kai, Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta. Ga nan ba nan zan sa. Shi yasa to wannan dan ta'aliki ne. Shi yasa wallahi tozartar da kanku ma kuka yi wallahi. Gaba ɗayan ku wato ko kai, Allah dai ya sa mu dace. Ni wallahi kunya ma na ji a ringa cewa ƴan Kano ne ku. Allah kunya na ji. Wallahi a ce ƴan Kano ne ku, wallahi kunya na ji. Haba da Allah, ana magana na hankali, ana magana na hankali na ilimi, amma kuna zancen shirme. Wallahi na ɗauka mun wuce duk irin waɗannan shirma. Lalle muna da aiki a gaba. Wallahi na zaci irin wannan shirman duk mun wuce, ashe har yanzu muna nan. Wallahi na zaci an samu ci gaba, wallahi wallahi na ɗauka an samu ci gaba, amma irin wannan shirma ashe har yanzu muna nan. To dole a tashi a ta karantar da al'umma wallahi. Akwai duhun jahilci cikin al'umma. Sannan kun zo kuna hasko kanku wai ga ku a kotu. Da ku duk gaba ɗaya ba ku san abin da kuke ba. Shi wannan an tambaye shi sunan wanda ake ƙara don kasancewa bai shirya ba, wai sai da ya buɗe wai littafi. Shi ma wanda yake cewa shine mai ƙarar dattijan, da aka tambaye shi sunan wanda ake ƙara, shi ma sai da ya juya aka yi masa talƙini aka gaya masa. Sa'an nan shi kuma lauyan ana tambayarsa wanda ake ƙara mai ya ce, shi ma bai san abin da mai shi ya ce ba. A lokacin baba yake masa talƙini cewa yayi kaza, cewa yayi kaza. Hatta cikin bayanan baba tufka da warwara ne. Ya ce wa masu kaza ko ya ce mana kaza, ya ce bid'a ce mai kaiwa zuwa ga wuta, sannan kuma sai ya zo ya ce ya kafirta mu. Haka kawai kuna ɓata wa alƙalanmu lokaci. Suna da abubuwa masu mahimmanci na matsalolin al'umma, amma kuna ɓata musu lokaci da wannan shirman. Haba da Allah, ku tausaya wa al'umma. Suna da ƙararraki masu mahimmanci na matsalolinsu.
Amma kun je kun cushe waje da wannan shiriritar da wannan shirman. Kuma kuna da haƙƙi ku kai, ballantana alƙalai su ce a'a, tunda su ko mahaukaci ne ya kawo musu ƙara, yana da haƙƙi a matsayinsa na ɗan ƙasa, ko mahaukaci ne a saurare shi. To wannan ƙarar me bambancinta da ƙarar mahaukaci don girman Allah? Ni dai ban sani, tambaya nake. Wannan ƙarar taku me bambancinta da ƙarar mahaukaci? Ni dai ban sani ba. In wani ya sani ya zo ya mana bayani. Ni dai ban san bambanci ba wannan ƙarar taku da ƙarar mahaukaci da taku, wala ni ban san bambanci ba. In ko akwai wanda ya san bambancin da Allah ya zo ya mana bayani. Kuna ɓata wa alƙalanmu lokaci. Iyaka bidiyon da kuka yi wa kanku ya nuna kwata-kwata ma ba kuma san abin da kuke ba, kuma manufarku ta fito shine kawai a ga malamin sunna a gaban kotu, buƙatar ku ta biya kawai. Abin da kawai kuke nema kenan. Haka kwanaki kuka kai Dr. Sani ƙara, nan kuka ga bata ɓille ba. Wato na fahimci wani abu ne ke damun ku. Wato duk sanda aka samu waɗansu wawaye daga cikin ku sun yi ɓarna an kama su, shine yanzu kuke so a yi 1-1. Eh, to ai mu ba wawaye a cikin ahalis sunna wanda zai je ya irin wannan shirman na wauta. A gidan bid'a ake samu, ana ake samun wawaye su irin wannan shirman da za a iya kama su. Ai shi ahli sunna ai yana da hankali shi. To irin wannan wawayen kuke so ta ƙarfi sai kun samar a tafiyar sunna. To sai ku bari mana su faɗi da bakin su, su yi wautar aji, kwa samu abin kamawa. Ba ku kuka yi musu tarbiyya ba, ballantana su wannan wautar, su wannan haukar. A'a, malaman sunna ne suka yi musu tarbiyya. Inda ku ne kuka yi musu tarbiyya, za irin wannan wautar da ƴan cikin ku suka yi aka ringa kama su. To malaman sunna ne suka yi musu tarbiyya, ba su yi musu tarbiyya irin wannan wautar ba. To yanzu ku burin ku kawai shine kaka za a samu wani yayi irin haukan da kuka yi, yayi irin wautar da ƴan bid'a suke yi, shikenan kawai sai a kama shi, sai a kai shi kotu, sai zuciyar ku ta fari. To ai da tarbiyyar sunna da tarbiyyar bid'a ai ba ɗaya ba ne. Tarbiyyar bid'a tarbiyya ce ta hauka, tarbiyya ce ta mahaukata. Tarbiyyar sunna tarbiyya ce ta masu hankali. Tarbiyyar sunna tarbiyya ce ta waɗanda suka san abin da suke, suka san abin da suke faɗi. Shine kawai abin da yake akwai. Shi yasa ga number waya nan nasa. Eh, ga number waya nan nasa. Ga number nan nasa, ko akwai mai ɗan ta'aliki ko bayani akan wannan. Amma wayan abubuwa wallahi na shirme ne, ni na ta wallahi an wuce wajen. To ga wani nan yayi kira. Eh, nan da Allah ku ringa ƙyale mu muna tattauna mas'ala ta ilimi, da Allah ku daina ka mana shirme muna tattaunawa dan Allah. Abin da yasa ma wannan abin da yasa kuka ga na biye muku har na ce wani abu akai, saboda na fahimci kamar ba ku gane an gan ku ba ne. Amma in na dan haska ku za ku gane cewa shirme kuka yi. Abin da yasa ma na haska ku kenan, ai da ba zan haska ku ba saboda ina da lokaci na tattauna mas'aloli na karatu. To amma tunda na fahimci kamar in ba haska ku muka yi ba, to ba lallai ku gane shirman da kuka yi ba. Amma in muka haska ku za ku fahimto cewa a wannan ba hanya ba ce. To ga wani ɗan uwa nan yayi kira amma bai ba. Akwai matsalar network ta wajensa. Da ka ga namba nan dai, ga wani nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam ya shek.
Na Malam Rabiu, ya gida?
Lafiya kalau malam, ya iyali, ya ƙoƙari?
Wala alhamdulillah, ya wajen?
Alhamdulillah wallahi malam. Wato malam, a mutanen nan wallahi akwai matuƙar abun mamaki na kwaran gasken gaske.
Gaskiya ne.
Wanda ni na tabbata har ga Allah, kaga yara yara yan bidiyon nan na kwanaki kwanakin nan ba za su yadda su fito su yi wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Yara yaran nan dai. Wai a ce akan wannan takuta, akan abin da malam dakta ya faɗa, wai su fito su yi wannan abun, wala ba su fito, saboda sun san abu ne wanda yake a fili. Ba zancen wai
Okay, sun yi san an waye su yaran kenan, sun san jama'a sun waye.
Sun san jama'a sun waye.
Okay, gaskiya ne.
Sun san cewa idan suka fito suka gwada wannan abun za su sha wahala. To shi wannan baban ina ganin mutum ne wanda baya shiga social media, bai san yadda duniya yanzu take ciki ba. Ya zata kamar yadda suke daɗin nan haka ake har yanzu.
Gaskiya ne.
Eh, kuma wato baba shi ƙarfin halin da ya fito har da wasu, ai kaga bayan shi duk tsofaffi ne.
Kai, Allah ya
So duk irin mutanen nan ne wanda suka ga idan fa aka ci gaba da wannan sukan wannan ita takuta din, to za a rufe musu shagon su. Office ne wanda ake so a rufe shi. Tunda office ne wanda ba shi da rijista a ko'ina, su suka mishi rijista. Tunda ga shari ya ce wai da fa wai kai malam, wai mutum ya fito yana faɗan wannan abu, mutumin nan da ka saka wai da a Kano za a kaba. Wai manzon Allah yana sallah wata karuwa ta zo ta wuce ko menene da sauransu. Da can kenan ba ka ba a lokacin, wato a lokacin ma manzon Allah ma ba ka. To wai ni na rasa ma, to wai kaban yaushe aka yi ta?
Kai, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare.
Kaban yaushe aka yi ta? Yaushe aka yi ta? Duk kaga duk wani abu da ya faru da Allah ya faɗa cikin Alkur'ani fa duka gaba ɗaya baban nan fa bai sani ba.
Allah ya
Kuma takuta nan malam, wai ba ita bace ake zuwa maza da mata ake hawan bori, ake iskanci, ake rashin mutunci. Duk duniya akwai inda ake takuta ne da ya wuce Kano?
A shi ya ce
To kenan addinin kawai.
Eh, addini ne amma iyaka Kano.
To shine abin ya ban mamaki, an taɓa yin addini iyaka Kano? Saboda Allah malam.
Allah ya kyauta.
Abubuwa wanda ga su nan kawai da kasan ba hankali, ba tunani, ba abubuwan da babu da yawa a ciki na rashin mutunci. Kuma ka fito kana magana malami ya ce bid'a, sai kai shiru. To za a rufe shago ne, ofis ne za a rufe musu malam. To na abincin su ne ake rufe, tunda ka san da abu da shi suke cin abinci, masu ci da addini kenan. To kaga aka rufe wannan takuta din, ko ba a rufe ba dai mutane suka daina zuwa. To kaga wasu abubuwa dole dan wani abu da ake ba su na abubuwa duk ka gane. Ko kaga yanzu ma manya-manyan shugabannin mun nan da kake gani, wallahi sun gane abun nan malam. Allah.
To ai duk mai hankali ya gane. Allah, duk mai hankali ya gane. To
Allah malam, kamar abin da ka faɗa, abun nan wato abun tausayi ne. Kaga mutum ya kai har wannan shekarun amma bai fahimci ma me addini ba, wallahi abun tausayi ne malam.
A wallahi abun Gaskiya ne wallahi.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya sa mu gane.
Amin amin. Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin zan dan tashi haka. Wallahi abin tausayi ne wallahi. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.